Ministan Tsaron Najeriya Muhammad Badaru ya umarci dakarun Operation Fansan Yamma da su kamo ɗan ta'addan nan Bello Turji da ake nema ruwa a jallo. Ministan ya ba da wannan umarnin sa'o'i 24 bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi wasu sauye-sauye ga ministocinsa. Da yake jawabi ga sojojin a barikin One Brigade Headquarters da ke Gusau a jihar Zamfara a ranar Alhamis, Badaru ya ƙara wa sojojin ƙwarin gwiwa, inda ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bibiyi ayyukansu a cikin 'yan watannin da suka gabata kuma ya fahimci an samu ci gaba. Ministan ya ƙara da cewa shugaba Tinubu ya buƙaci ya gode wa jami'an sojin tare da ƙara roƙarsu da su ƙara himma wajen kawo ƙarshen rashin tsaro a waɗannan yankuna da ake gudanar da ayyukan ta'addanci da kuma ƙasa baki ɗaya. A cewarsa, shugaba Tinubu a shirye yake samar da duk abin da suke buƙata don kawo ƙarshen rashin tsaro a arewa maso yamma da Najeriya baki ɗaya. Badaru ya ce ya samu tabbaci daga kwamandan da ke kula da shiyar, kuma ya bayyana farin cikinsa da tabbacin cewa za su samu nasara, ya kuma buƙaci jami'an sojin da su kamo Bello Turji. Kalaman Badaru na zuwa ne makonni 3 bayan da babban hafsan hafsan tsaron ƙasa CDS Janar Christopher Musa ya ce kwanakin Turji sun kusa ƙarewa. A cewar CDS, sabbin hare-haren da sojoji suka sake kaiwa kan 'yan ta'adda a yankin arewa maso yamma sun jefa fargaba ga ɗan ta'adda Bello Turji da mutanensa. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.